Azizan Baba, babi na 70. Bismillahirrahmanirrahim. Gobe da nisa ne ya yi min aikin, ha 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 ha, har kwanciya yake da mu, shi ya sa min wannan ciwon, ha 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 ha, ai sai na ga bayan Hadiza da 'ya'yanta. Gobe da nisa ya ce min Abdulaziz da wata yarinya ne za su kawo ƙarshena, ha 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 ha. Tana tona wa kanta asiri tana susa, gami da rawa, har da shewa, mahaukaciya tuburan Hajja Fatu ta koma. Baba ya ce muguwa annamimiya, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Abdulaziz kuwa kasa magana ya yi. Baba Tabawa ta ce kenan haukata ta kika so a yi, Allah bai ba ki iko ba, azzaluma ga shi nan abinki ya koma kanki, ha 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 ha. Kurciya na yi masa don ya bi duniya, ha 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 ha. Ni na farraƙa Alhaji da Hadiza, ni na sa aka sa masa ƙiyayyarta a ransa, ha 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 ha. Yau ga shi na ga ƙarshenta, dole Hadiza ta bar gidan nan ko a mace ko a raye. Baba ya ce sai dai ke ki bari mushrika mara tsoron Allah, yau Allah ya kawo ƙarshen ki dai. Inna Gaji da Mami ne suka nufe ta don ganin za ta yi tsirara. Riƙe ta suka yi sosai. Dadi ya kira ubanta don ya zo ya tafi da 'yarsa. Ɗaure ta aka yi tana ta hauka duk suka tafi sallah. Alanguburo na zuwa ya ga Hajja Fatu a halin hauka, take shi ma ta hau sanar da shi abin da ta aikata da kanta cikin kuka. Take kuwa ya ce Allah ya isa tsakanina da ke, ban taɓa cewa ki je ki yi cuta ba, don haka ke kika jawo wa kanki ki je duniya ce. Dadi ya ce abin da ya faru ya riga da ya faru, na sake ta saki uku, ga wannan takardar sakin ya bayar da wasu kuɗi rafa biyu 500,000 kenan, ya ce a kai ta asibiti. Ya juya ya wuce ciki. Baba ma ya ce ku shigo mu tafi. Kowa ya watse aka bar Alanguburo da mahaukaciyar 'yarsa. Kuɗin ya sa a aljihu ya fita ya samu Napep ya ɗauki 'yarsa suka tafi. Tana ta hauka tana yagar gabanta. Gida ya kai ta ya ɗaure ta yana tsine mata. A daren ya kira su Hauwa da Zaituna suka ji abin da ta aikata, don da bakinta take faɗa. Duk wanda ya shigo sai ta ba shi labari. Tana ɗaure a wajen kamar tunkiya. Cikin dare, kurciyar asiri ta zo. Da ƙarfi Hajja Fatu ta kwance kanta ta yi waje a guje, ta bi wannan kurciyar suka nausa. Da asuba Alanguburo ya fito don yin alwala ɗakin da ya turke Hajja Fatu, leƙawa ya ga babu komai sai igiya. Cikin bugawar zuciya ya ce ina ta yi kuma? Arabu, Arabi, ya hau kiran bugaggen ɗansa. Arabu bai san ma ana kiransa ba. Alanguburo ya duba ko'ina bai ganta ba. Haka ya fito yana neman inda ta yi. Maƙotansu ana ta tambayarsa ko lafiya? Take ya sanar da su cewar Fatu ce ta fice cikin dare. Allah ya bayyana ta ake yi masa gami da Allah ya kyauta. Haka ya yi sallah aka shiga neman ta, amma babu wani labari. Kowa ya ji cewar cikin hauka ta bar gida sai dai a ce alhakin kishiyarta ne. Ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya, don da yawa kowa ya san Hajja Fatu da baƙin hali, shi ya sa dukkan mazajen da ta aura suke kasa zama da ita, ga asiri na bala'i. Don mijinta na fari ma uwarsa ce ta sa ya sake ta dole, saboda Hajja Fatu ta ɗauke mata shi gaba ɗaya, sai ya yi wata bai leƙa inda take ba. Haka mijinta na biyu da ƙyar ya samu ya ƙwaci kansa, don bawa ta mai da shi. Na uku kuwa ciwon zuciya ta sa masa, wanda ya yi sanadin mutuwarsa bayan rabuwarsu. Na huɗu wanda ya zama na ƙarshe da wuƙa ta bi shi za ta kashe shi, don ta kama shi yana waya da budurwa, da ƙyar maƙota suka ƙwace shi, a ranar ya sake ta. Auren Dadi shi ne na biyar. Lokacin da su Mami suka ji labarin ai an neme ta an rasa, sai da Mami ta yi kuka. Magiya ta dinga yi wa Dadi a kan ya yi wani abu game da ɓatan Hajja Fatu, a dubi lalurar da take tare da ita. Dadi ya yi iya yinsa wajen ba da cigiya a kafafen sada zumunci da midiya, amma shiru ba a dace ba. Dole kowa ya haƙura ya ci gaba da sabgogin gabansa. Soyayyar Abdulaziz da Aziza ta zamo abin sha'awa ga kowa. Admission Abdulaziz yake nema mata a BUK, kasancewar JAMB ɗinta ta yi kyau, don cikar burinta na zama likitar mata. Kowa ya yi jimamin abin da ya faru ga Hajja Fatu. Su Aina'u da Bagana kuwa kowa sai faɗin irin wahalar da take ba su suke, ga ta da nuna isa. Babu wacce ta ji tausayinta a cikinsu, jin ita ta ja wa kanta. Tafiya take ta yi ba tsayawa bare hutawa, tana yi tana soshe-soshe zani a hannu. Kowa ya ganta sai dai ya ba ta guri. Ana fatan Allah ya ba ta lafiya. Har yamma wannan kurciya ba ta daina tashi ba, sai a wata bishiya wacce take wani ɗan ƙauye gaba ɗaya sun fita daga Kano. Ga yunwa ga ƙishirwa amma Hajja Fatu ba ta iya bambancewa don hankalin ya gama tafiya.
Faɗuwa ta yi wanwar a ƙasa tana hutawa. Don kiwo wannan kurciya ta yi ta tashi. Kamar an tsikari Hajja Fati ta yi zumbur ta miƙe ta ci gaba da tafiya. Cikin wani daji kurciya ta yada zango ga duhun dare. Bakin wani teku Hajja Fati ta zauna tana ta dariyar hauka da surutai wanda take yi cikin wahala da kasala. Kwanciya ta yi ta kifa kai cikin ruwan kamar yadda dabbobi suke shan ruwa ta sha. Cikin dare kurciya ta tashi. Hajja Fati ma da take barci sosai duk ta gama ƙwaje gabanta da susa har jini yake na azaba. Ta miƙe ta bi wannan kurciya. Haka ta ci gaba da rayuwa ga mugun wari da take. Idan sun shiga gari ta ga abinci ta wafce ta hau ci. Tana ta faɗar abin da ta yi, wasu su ce Allah ya tsine maki, wasu su yi mata fatan samun lafiya. Kayanta duk sun yayyage, tsirara take rayuwa. Gabanta ya gama jagulewa ga mugunya da take zubarwa ya ruɓe. Jeji-jeji suke tare da wannan kurciya. Ƙafarta duk ta daddare da faso ga dattin dauɗa ta zama baƙa ƙirin. Gashinta ya cuccure ya yi sanɗa-sanɗa kamar wanda aka ƙuƙƙulle. Tsutsa sai abin da ya ƙaru, don naman wajen suke cinyewa, kullum ƙaruwa suke. Bayan sati 7, a babban hall ɗin da ya amsa sunansa na MM Event Center da ke cikin Nasarawa GRA, sauti na tashi yayin da na ga manyan mata, Mami da sauran ƙawayenta da 'yan uwa ana yinin bikin Son. Shi ne event na biyar da aka fita kuma na ƙarshe, don Baba banda faɗa babu abin da yake. Tun ranar Fulani Day ya so a bari amma Abdulaziz da Dadi suka ci gaba da ɓarin kuɗi. Duk abin da Mami ta ce za su yi sai ya bayar, yana cikin farin ciki. Amarya kuwa tun satin bikin take aikin kuka, tun ana rarrashinta har aka sa mata ido. Firiti da su Munir ma ba a bar su a baya ba. MC ne yake announcement, kowa ya bani aron hankalinsa, yanzu waɗanda aka taru domin su za su shigo, yauwa a ba su hannu. Sai clap, rap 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 ke tashi. Friend ɗin Abdulaziz da na su Aziza Baba ne suka fara shigowa a jere. Samari da 'yan mata kowa yana da partners, mazan sun yi ankon blue shadda, matan kuma sun yi na farin lace mai masifar kyau da tsada da blue ɗin head. Daga tsakiya, amarya da ango ne tafe riƙe da hannun juna, ta sa wani rantsetsen material golden mai tsada, tun daga Dubai Mami ta sa aka kawo shi, stone ɗin ma kaɗai abin kallo ne. Head ɗinta black ne haka ma purse da shoes ɗinta black. Egg yolk colour ɗin shadda da ke jikin ango ya ɗora baƙar hula wacce ta dace da aikin da ke jikin shaddar. Haka agogonsa sample apple black haka ma shoes ɗinsa. Da ka gansu ka ga couple sun dace matuƙa da juna. Pretty da wani saurayinta mai suna Muhammadu Sani ne suke biye da su cikin shigar anko, don abokin Abdulaziz ne, tare suka yi karatu a Spain wato Sani. Tun da ya kawo wa Abdulaziz ziyara ya ce ya gama ta. Hawayen farin ciki kawai Mami take yi. Su Gwaggo Aliya ma ba a bar su a baya ba da 'ya'ya da jikoki, kowa ya halarci taron. An ci an sha an zubar da dollars kamar ba gobe. MC ya ruɗe ganin yadda ake zubar da dukiya. Abokan ango sun yi kara haka ma 'yan Ashifa Hospital. Da haka aka gama yinin biki. Uwar ango da amarya su Siyama ma ba zama, sai kaiwa da kawowa take yi, duk da tsohon cikin da ke jikinta, muryarta har ta dishe. Washegari ta kama ranar Sunday, misalin ƙarfe 10:30 na safe aka ɗaura auren Abdulaziz Aminu Muhammad Mazoji da Aziza Abdulaziz Mahmud Mazoji a kan sadaki ₦100,000 bisa umarnin Baba. Ƙawayensu suna ɗaki Aziza ana ta shewa. Pretty ce ta shigo tana faɗin, "Finally ta zama Mrs. Abdulaziz." Ihu suka hau yi gami da shewa, yayin da Aziza ta fashe da kuka. Bakin ango da ya ƙi rufuwa sai washe haƙora yake. Bilal da su Ivy sai tsokanar su suke yi. Kowa ka gani yana cikin farin ciki. Baba har kuka ya yi yana ta sa wa auren albarka. An yi mata gaya na gaban kwatance, don komai daga waje aka kawo. Part ɗin da ya sha gini new modern three bedrooms ne da two parlours, sama da ƙasa komai neat sai son barka. Baba Tabawa ta yi mata faɗa sosai mai ratsa jiki. Haka ma Inna Gaji da gwaggwanninta da 'yan uwan mahaifiyarta. Baba kuwa kasa faɗan ya yi saboda kuka, duk da a gidan za su zauna amma sabo. Yanda ake ta yi mata faɗa haka su Mami suka yi wa Abdulaziz. Daga baya suka haɗa su Mami ta kama hannun Aziza ta ɗora a na Abdulaziz ta ce, "Son, ga amanar 'yata na baka, ka kula min da ita. Idan ka cutar da ita ba zan taɓa yafe maka ba. Azizan Baba har yanzu yarinya ce, dole sai ka yi haƙuri." Jikin Abdulaziz ya yi sanyi yana ɗaga kai. Dadi ya ɗora da faɗin, "Son, bari ka ji wani abu.
Duk cikin 'ya'yana na fi son Aziza saboda ba ni da wani ɗan uwa a duniya sai mahaifinta, wanda har yau ban daina jin rashinsa a cikin raina ba. Zan iya rabuwa da ku, amma ba zan iya rabuwa da Aziza ba. Ka riƙe wannan. Aziza da ke jikin Mami sai kuka take yi cikin shigarta ta lafaya red colour, tana ta tashin ƙamshi. Part ɗin Baba aka maida ita, su Gwaggo Aliya ne suka sa ta a gaba, aka yi mata wanka da nono kamar yadda al'adarsu take, sannan aka wanke ta da wasu itatuwa masu ƙamshi dangin su raihan, bahur da sauran iccen turaruka. Tsaf suka shirya ta. Ganin da gaske za a raba ta da Baba Tabawa ta zunduma uban ihu tana riƙe Tabawan. Baba Tabawa ma sai kuka. Haka suka sa Inna Gaje ma. Masu rauni ma sai hawayen tausayinsu suke. Baba kuwa kasa ma fitowa ya shi ma yana ta hawaye. Da ƙyar aka raba su aka kai ta sashinta, ita da Firiti kaɗai aka bari, har ango da abokansa suka iso. Korar Firiti ya yi, da sauri kuwa ta fice. Bayan su Bilal sun gama addu'a da nasiha, Abdulaziz ya raka su bakin gate ɗin part ɗinsa ya ce, "Ku ƙara gaba." Ivy ne ya ce, "Kut, korar mu ma kake." Cikin fara'a ya ce, "Tun ɗazun nake muku alama ku tafi in samu in lallaɓa my wife, amma kuka basar, ku ware kawai." Ya banko gate ɗinsa, don ya ce ba ya buƙatar wani ƙato da sunan gadi, tunda a cikin gidan yake. "Wallahi sai mun rama za ka sani ne," cewar Sani. Bilal ma ya ce bar shi wai shi ya yi aure. Ko da haka suka kama hanyar tafiya gida. Cikin so gami da tattali ya rarrashi Aziza, ya san ta da sanyin zuciya, duk wani zafin kai yanzu babu shi. Da kansa ya ciyar da ita sai da ta ƙoshi sannan ya ci sauranta. Yanda yake mata tambayoyi akan addini sai da ya bata mamaki. Ashe yana da sani haka? Wani ta amsa wani ta ɗauke kanta ta ƙi magana. Sai ya maimaita sannan ta amsa. Duk hankalinta yana wajen su Baba Tabawa. Umurtar ta yi da yin wanka da alwala sannan ya nufi nasa ɗakin don shiryawa. Tsoro take ji, da sauri ta gama tana takure ya dawo. Da sauri ta nufe shi tana faɗin, "Yaya ni wajen Baba zan je, ba na kwana ni kaɗai." Hannunta ya riƙo yana kashe lamp ɗin ɗakin suka nufi nasu ɗakin. A daren dai Abdulaziz ya gane ni'imar Allah ya yi masa. Kuka yake yana nadamar aikata saɓon da ya jima yana yi. Aziza kuwa bata san ya take ba, ko da rai ko babu, don tana kuka da ihu gami da cizo har ta daina motsi. Haka ma Abdulaziz duk da a some suke, sai sanyin asuba ne ya dawo da su. A razane ya tashi ya shiga jijjiga Aziza, jin tana da rai ya ji hankalinsa ya kwanta. Ruwa ya shafa mata ta dawo hayyacinta, da kuka ta dawo. Rungume ta ya tsaf a jikinsa yana mata tausa na ban haƙuri da soyayya. Cikin dabara da wayo ya kai ta toilet, ya so wanke ta ta ƙi yarda. Dole ya fito ya yi jigum gabansa na faɗuwa, ganin yadda bedsheet ɗin ya lalace. Naɗe shi ya yi ya sanya mata wani sannan ya nufi wani ɗakin ya yi wanka don kar ya rasa sallah. Aziza kuwa zama ta yi ta ci kukanta tana tsine masa gami da Allah ya isa. Sannan ta yi wanka jikinta na mata ciwo. Alwala ta yi ta ɗaura towel ta fito daga bayin cikin dauriya. Dawowa ya don ganin ko ta fito. Da sauri ya je zai kama ta, "Ni ka rabu da ni, wallahi sai na faɗa wa Baba." "Daman haka kake ai." Murmushi ya yi yana faɗin, "Alhamdulillahi tunda za ki iya faɗa, kin samu lafiya ai." Banza ta yi masa. Jin za a shiga sallah ya ce, "Ko meye a nan ba sai na fita ba." Ta ce, "Ba ka san dalilin da aka saukar da Suratul Abasa ba? To makaho ma ba a ɗauke masa zuwa masallaci da asuba ba," duk da ya kawo hujja. Farin ciki ya ji ganin yadda ta yi. Duk da tana fushi da shi, amma ta tunasar da shi. Dole ya tafi ya bar ta. Ana idarwa ya dawo. Still kuka take yi zaune a kan abin sallah ta kasa ma yin sallar. Rasa yadda zai yi da ita ya yi sai faɗi take a kai ta wajen Baba Tabawa. Ba don ya so ba ya nufi sashin Baba. Bai san abin da zai ce ba. Da Gwaggo Aliya ya fara haɗuwa. Ganinsa yana raɓe-raɓe ta taso tana faɗin, "Lafiya autanmu?" Kunyarta ya sa ya kasa magana ya hau sosa kai. "Mu je," ta faɗa tana yin gaba. Ganin haka ya sa ya ƙi binta ya nufi sashensu. Babu kowa a falon ya wuce zuwa ɗakinsa ya zauna, yana zuba tagumi. Magungunan da zai ba wa Aziza ya ɗauko ya sa aljihu, yana jiran gwaggonsa ta tafi ya koma ya ci gaba da rarrashi. Tana nan ta ji an shigo ta ɗauka shi ne, sai ta ji Gwaggo Aliya tana faɗin, "Mai ya same ki?" Jikinta ya yi zafi sosai alamar zazzaɓi. Gwaggo Aliya ta kama ta tana faɗin, "To ki yi shiru mana, ai ga ni na zo ko."
Ko sai kin tara muku mutane. Ruwa ta haɗa a toilet ta dawo da kanta ta gasa ta tana rarrashinta. Ta fi awa a ɗakin sai da ta ga ta yi sallah sannan ta shirya cikin atamfa mai ruwan ganye, ɗinkin riga da siket. Ta ɗauko fresh milk mai ɗumi ta bata ta sha, ta kwanta. Ba a fi minti 10 ba Aziza ta yi barci. Duba bedsheet ɗin ta yi ta nufi toilet ta sa a mashin ta wanke shi tas, don yawan zuwan da suke yi sun san yadda ake amfani da abubuwa da dama. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.